Mai son tsohon kasa na dambe ko mai son hoto, tsoho na dambe ga kai ya zo da shi. Jama'a, sarki ya saurara, sarki ya saurara. A jama'a, duk mai buƙatar kallon dambe daga shekara 30 da ta wuce baya har zuwa shekara 20, 15 da ta wuce, to mun kai ya zo da hotuna. Dama ko in dai tsohon ɗan kallon dambe ne kai, ka san mun kai na shugaban ƙasar masu hoto. Na'am. Eh? A dawo fili, a dawo fili, a dawo fili, a dawo fili. Mun kai ya zo da hoto tsofaffin dambe shekara 30, 20, 15 yana da su. Wanda kake so za ka sa a bidiyo ka kalla. Ta. A raba fili, a tsaya, tsaya, ya ji ciwo. Ƙarfe ya ji mai ciwo can baya, ka duba bayan shi, a yi mai tiriti. Yawa, ai ba zai hana dambe ba, amma a tsaye da
Idan ba a gama, idan ba a gama sai
a tsaye da ga damben nan an riga an busa. Yawa, da Allah ɗan dambe, idan mutum ya kusa da ƙarfe a dinga taimakawa ana tsayawa.
Wannan shi ne dogon allega daga ɓangaren kudu. Wannan kuma shi ne shagon Buhari daga ɓangaren arewa. Mun kai na yalo. Ga 'yan jaridu ma kuma suna ta aikin su. Ga 'yan jaridu ma suna ta ɗaukar aikin su, suna aikin su. Sai kun duka shi ne dambe. Ka san wanda za ka duka a kwanta. Shi ne dambe. Kar ka duka banza.
Rana Asabar idan Allah ya kai mu ake ma Dogo Aleka ato a nan gidan. Saboda haka muna neman ka ba mu goron gayyata, Dogo Aleka. To shagon Buhari na nesa zaburo kai kallo. Damba ne na gurzun da gurzun, gashi na ana ɗauki ba daɗi. Allah ka ba mai rabo sa'a. Rauni targaɗe kara, Allah shi kawar. Faduwa ta zo da kowa amma ba gare ni ba. La ilaha illallah, za a yi wallahi a tsuke kafa a yi dambe a biya yan kallo. Ta Abba Kwayo, barka da zuwa. Abba Kwayo, barka da zuwa. Na ga ɗan sarkin ɗori, jikan sarkin ɗori. Ina Jesus? Allahu akbar. Ta ga damban na ana ɗauki ba daɗi. Dogo ne ka kai muke saurare. To shagon Buhari. Uban gaja mai arna, na gode, Allah ya baka albarka. Hajiya ya ce bari ya bani shadda yadi 5 saboda halin ƙauna. Ta.
Musa mai roƙo ko ka ɓace ne? Eh? Musa mai roƙo ko ka ɓace ne? To ga rabu na a kura uba da ya fita wannan.
Nura! Nura! Ka gama, mu ci gaba. To, jama'a, ranar Lahadi da yamma akwai ajo na Ebola a nan gidan. Da daddare kuma za a haska fim na Ebola a nan gidan mai suna Hayin Sallau, wanda gashi na ana ta raba fastoci shi. Gashi fastoci na a hannun jama'a. Kuma ranar Asabar shi Dogo Aleka da yake dambe, shi ma akwai aje shi. To, alherin Allah ya kai mai jama'a Dan Sani. Ɗan Abu Baba Abu, ɗan Musa Baban Musa. Allah shi ma Zamfara da kewaye. La ilaha illallah. Dogo Aleka, Shagon Buhari, Dogo Aleka. Wallahi na ga Dogo Aleka ya noke. Shagon Buhari na kai munanan hari. Kai Dogo Aleka, ɗan kana yi kai. Wayo Allah, abun babu daɗi. Ko bugi iska, Allah ya saka ma iska. Godiya sarkin mahaukatan Kano, shi ma ya zo. Sarkin mahaukatan jihar Kano, barka da zuwa. Ta, uban Buhari, baban Maryam, barka da zuwa. Ya aka ne?
Haka ne, amma kuma akwai sauƙin ɗan adam. Manzo Allah ma da abin da ya faru shi daga Allah ne, amma kuma ya kama shi. Ko ba haka ba ne? To ai manzo Allah ya fi ƙarfin abin a kama shi, amma Allah ya bari ya kama shi. Ba yanzu zai zama darasi daga baya. Ai haka Allah yake yi, ko ba gane ba.
Allah rawa na Allah kuma za ka ambaci aiki. Allah Allah kai ka ga mana ka dinga raba hannu kwanta. Allah ta kai na shi malikin mulki Allah ne ya yi saboda ka yan dambe a fito a buga dambe. Ga yan jaridu na sun fito kowane yana ɗauka. Ko mun kai na kawo hoton dambe na shekara 30, 40, har shekara 50. Mun kai na yi kuma ƙasa ɗaukar hoto ya zo. Saboda ka yan dambe a fito a buga dambe a biya masu ƙaunar mu. Rana ta yi ƙasa. Lokaci ya ke sannan ka dan ya wuce toron ko kuma nan guda wuri. Ta gare ka.
A saurara. Na farko, bismillahi ya Allah Rahman ya Allah, bawa ko mai sa kai ka ambaci Allah. Aiki ka bashi saurin ɓaci, ko da ya ɓaci ne yawan gyaran ke naka. Allah da mu sadana, Allah ma sani shanahu. Allah sai ka yi da yi. Allah ka ba mu sa'a da rabo mai amfani. Kai ku saurara mana.
To ba su saurara ba, ai su ta yi.
Kullum addu'a muke da hau da hauka da haura katangar jama'a da tsallaka matan makota. Allah ka raba mu da shi, din na annabi ya ce a
Eh, makaɗa a saurara. Na farko Musa da nake magana, kaga akwai laifin Ebola da shi da Dogo Aleka. Su ajansu ne amma ba su ƙoƙarin su gyara. Abin da suka ga dama suke yi. Su burin ɗin nan kawai shi ya samu kuɗi. Shi a ba shi kuɗi. To da haka tunda ba ƙoƙarin ku gyara, ka gurbarin da ba sa gyarawa da wuri sai lokacin suka dama su Jamus tun da suka gara. Za a ganin bello sun shiga cikin riga, amma abin da mutum ya gani shi ne zai girba. Dan yanzu na manta. Manta, in ka zo ka kawo mana list, dogon list da kuɗi da yawa, kai za ka samu matsala. Da haka mu ba mu da mu ko su yi ba ko kar su yi, yanzu su ne za a taimaka da nan zuwa azumi. Wanda ya ga zai yi, ya yi, wanda ba zai yi ba ya koma gefe. Abin da ka girba shi za ka girba. Daga nan har zuwa azumi ajo ne ba a samun kuɗi a banza. Amma lokacin sai ganin masu ke zuwa su gara dambe kuma dan ba a ruwa ba dan za a yi ba. Don haka wannan ruwan ku ne, kun tabbatar da kuma wani suka kawo babu gona ni. Don kada gona ka ga wani ma coach ne an ba shi kuɗi zai rena, amma an zo wurin aiki yana shan wurin shan wiwi ba zai ce a komai ba, amma an ba su kuɗi rena suke ba ma duka ka ake ba, ba ka duba mutane suke gidan. Da haka mutum ya ga dama ya gyara ruwansa ne, in bai gyara ba ruwansa ne. In naira 10 ake baka ba samu ba za ba ka ba. Yawa, an za su tsaya su gyara ku tsaya ku gyara, amma da ku gyara ba ku yi ruwan ku ne. Ka gani kuwa su wane ga su sun zauna, kamata ya mai da su yin zamar manyan ya 300, 400. Sai kai zuciya. 300, 200 ko 300 ko 500 zai ma ƙara gaba. A tsaya idan wani yaran, duk wani yaron gona kana yana da cikin kana jini, kai kana sai kana zuwa da kuɗi a baka. Ba mana, kana sai kana zuwa ba yin gwamnati za ka yi kuma a ɗauki kuɗi a baka. Sai lokacin da kana za ka zo gidan dambe. Kuma kana da dambe ba maka ake